أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To na farko dai ban san zan zo in yi lecture ba. An ce an bani program, amma ni ban ga inda yake ba, ban san inda na ajiye shi ba. Har ma ni na ba wasu mutane daidai wannan lokacin sun ma zo, yan almizan za su yi tambayoyi. To sai aka ce ma akwai su yan IBC, kuma akwai rufewa ma gobe. To kuma ban san mene zan yi ba, yanzu ne nake ji ake gaya mu cewa wilayatul faqih ne. To tun da yake wannan dama ku daidai gwargwadon fahimtan ku za a yi muku, tun da shi kuma gashi fahimtar naku zai zama da ya bambanta sosai sosai. Don ke shi ya zama in kana magana da kamar ɗalibai su kasance mustawansu ɗaya ne. Ya kamata ya zama 'yan firamare ne ko 'yan sakandare ne, amma wannan da firamare da sakandare ne duka aka haɗa ko? To kuma zai wahala, amma da 'yan jami'a? To ai ba zai wahala domin ainihin ba zai yiwu ya zama na fahimtan ɗan firamare da ɗan sakandare da ɗan jami'a duk ya zama daidai ba. Saboda haka wannan maganan za ta yi wahala ya zama ainihin in ta daidai da ɗan firamare ba za ta yi masa wannan daidai ba, in ta yi ma kowane aka ɗauka. Saboda haka daidai gwargwado zan ƙoƙari in lura da hankalin waɗanda suke gabana, ɗalibai ne da 'yan firamare da 'yan sakandare har da 'yan jami'a. Amma inda akwai wanda ya wuce jami'a dama ba da shi ake yi ba, ana yi ne domin wasu sai dai ya ji daidai gwargwado shi kuma dai, amma dama ba da shi ake yi ba. To ina faɗin wannan ne don wani lokaci nakan ga wani lokaci 'yan almiza masu kan buga maganan da na yi sai su ƙi nuna da wa aka yi. Na taɓa ganin sun sa wani maudu'i cewa ba domin a samu kuɗi ake karatu ba, san ba su nuna a wani munasaba aka yi ba, kuma suka buga. Wanda yake kuma ni na san da wa nake magana, da yara ƙanana ne, amma ba nuna ma da yara ake magana ba. Saboda haka shi in kai magana da yara ƙanana sai aka buga maganan kawai, to lalle ba za ta bada ma'ana ba, saboda ba da kowa da kowa kake ba. To wannan maudu'i shi ma na ga sun taɓa serializing ɗin shi ma, sun sa shi ma akan batun wilayatul faqih. Yanzu ma kamar suna rubutawa ne, da yake sukan tsimin abu sai ya wuce sai su buga, in ba a lokacin sa ba ne sai su buga shi. To abin nan wannan batun na farko kalmomi ne guda biyu, da wilaya da faƙi. To bari mu fara da faƙi. Faƙi fa'il ne na fiƙihu. Fiƙihu ma'anansa a luga fahimta. Faƙihi zai zama mai fahimta kenan in a luga ne, amma ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi shine masani, masanin ilimi na addini. To shine akwai ilimin da ake ce ma fiƙihu ma, akwai wani ilimi hasatan da ake ce ma fiƙihu. In an ce fiƙihu ana nufin ainihin ilimin sanin hukumce-hukumce. Shi kuma hukumce-hukumce yana da ɓangarori biyu, akwai ibadodi da mu'amaloli. Ibadodi su ne ayyukan ibada wanda mutum yake yi na bautan Allah, wanda suka haɗa da sallah da azumi.
Da zakka da hajji. To mu'amaloli kuma shine hulɗa tsakanin mutum da mutum, kamar su aure da ciniki da maƙwabtaka da noma da ire-irensu. To duk littafin fiƙihu in mutum ya ɗauka zai ga ya ƙunshi yana magana dangane da wannan abubuwa guda biyu. Zai ɗan fara magana dangane da tauhidi ɗan kaɗan, sannan sai maganan ibadodi. Ya fara da tsarki, sannan sai sallah, sai azumi, sai zakka, sai hajji, da sannan kuma ya je wajen mu'amaloli, ya kawo su aure da ciniki da haddodi ma sukan zo a wannan ne haddi, horon mai laifi wanda ya zo a Alƙur'ani da hadisi cewa mutum ya kaza horonsa kaza ne, duk sai ka kawo waɗannan. To su shi ne fiƙihu. To amma idan aka ce mutum faƙihi ne, ma'ana masanin fiƙihu kenan. To amma wanda muke ce ma faƙihi ba shi ne kowane masanin fiƙihu ba. Ba duk wanda ya karanta fiƙihu ne muke ce mashi faƙihi ba. Abinda ai wanda ake ce mashi faƙihi shine wanda yake da ilimin da zai iya tsamo hukunci ba tare da ya dogara da hukuncin da wani ya tsamo ba. Shi da kansa zai iya tsamowa daga Alƙur'ani da Sunna. Shi da kansa wato idan aka sami hadisi ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza, to faƙihi ne zai duba ya ga cewa wannan abin da hadisin nan ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza, to da ya ce ku yi ɗin nan wajibi ne ko mustahabbi ne? Da ya ce ku bari ɗin nan haramun ne ko makaruhi ne? Wani lokaci ma da halas, domin ana iya umurtanka da halas da wajibi. In an ce maka yi, to wannan abin in ma wajibi ne, wa in ma mustahabbi, wa in ma halas. In kuma aka ce maka bari, yana iya zama wannan abin haramun ne ko makaruhi ko ma halas, don wani lokaci ana iya hana ka halas ba domin an hana ka yi ba, sai domin ana son ka yi wanda ya fi shi. To shi faƙihi shine wanda ya kai ga matsayin zai iya tsamo hukunci ɗin. Harta ma idan aka sami wani abu ya kunno kai wanda shi ba a same shi a Alƙur'ani ba, ba a same shi kuma a ruwaya ba, to shi faƙihi zai amfani da nasa hankalin ya fidda hukunci dangane da shi. To wannan shi ake ce ma faƙihi. Irin wannan shi muke ce ma a yanzu in kaji an ce mutum ayatullah, to ya kai wannan matsayin kenan, ayatullah. Saboda haka ba duk wani malami ne faƙihi ba, sai wanda ya kai martaban ijtihadi. Ijtihadi shine fidda hukunci. Fidda hukunci. To ba kowane malami yake wannan. A duniyan Shi'a wannan sassauƙan abu ne sananne ne. Za a ce mutum ya kai martaban mujtahidi. Kuma wa ke cewa wane ne ya kai martaban mujtahidi? Mujtahidai. Ba mutanen gari ne za su ce kai wani babban malami ne ya kai ya zama ayatullah ba. A'a, ba ƙuri'a kuma ake kaɗawa a zaɓi ayatullah ba. Su wanda suka kai matsayin ayatullah ne su ne sukan ce wani ma ayatullah. To wannan ya zo a cikin hadisan Imam Ja'far Sadiq sananne cewa wanda ya kasance cikin fuqaha, jam'in faqihi kenan, wanda ya zama cikin fuqaha mai kiyaye addininsa, mai tsoron ubangijinsa, mai kaza da kaza, yadda wato to ya hau kan sauran mutane su koyi da shi. To daga nan aka samu hujja wadda ta nuna kenan sauran mutane da ba su kai ga martaban su zama mujtahidai ba, to lazim ne su su koyi da mujtahidi. Wato idan kai baka kai matsayin da kanka Za ka iya fitar da hukunci daga Alkur'ani da ruwaya ba. To dole ya zama kana bin wani mujtahidi ne. Dole dole ne, wajibi ne mutum ya zama yana bin mujtahidi in shi ba mujtahidi bane. Saboda haka muna iya cewa imma mutum mujtahidi ne wa imma mai taƙalidi da mujtahidi. Yanzu kamar munan duk cikan munan duk ba mujtahidi, saboda haka duk mun zama mene kenan? Ku gaya mini, masu taƙalidi da mujtahidi dole ne, dole. Saboda haka idan ko yaro ya kai shekaran takalifi, kamar mace ta kai shekara 9, ko yaro namiji ya kai kamar ɗan shekara 14 galiban, to lazim ne a shiryatar da shi kan ya zaɓi mujtahidin da zai koyi da shi. Mujtahidin nan kuma lalle ya zama shi wannan mutumin wanda yake ba kawai ilimi yake da shi ba, yana kuma kiyaye ƙa'ido dokoki, wato mai bin dokan Allah, mai kiyaye kuma har mutuncinsa, wato banda ilimi har da tsoron Allah, sannan kuma har da mata ka tsantsan, ya zama hatta wa'insu abubuwa wanda suke halas baya yi don kiyaye mutunci. To shi irin wannan mujtahidi din, ba mujtahidai yanzu ba su da yawa, ba wasu na da yawan gaske bane. Zaka ga mujtahidi ɗaya sai ka ga mutane miliyoyi ma na koyi da shi. To wilaya wannan na kuma na fata kun fahimci kalmar faqihi. Wane ne faqihi? Ba malam ne kawai faqihi ba. Faqihi shine mujtahidi. Waye mujtahidi? Wanda yake iya tsamo hukunci da kansa daga Alqur'ani da ruwaya. Shine a duniyan shi'a akan ce ma ayatullah. Duniyan shi'a kawai suke da wannan, domin dalilin sa maka ce duniyan shi'a, domin duniyan sunna gaskiyan magana shine ko da yake akwai mutanen da ake ce musu mujtahidai, amma ba wani mustawa da zaka iya cewa ga wannan ya kai ya ce mashi mujtahidi. Mu ko a duniyan shi'a ko akwai mustawa, akwai wani matsayi da lalle ba da ba a ce mutum mujtahidi ba. Ba wai in yayi karatu ne kawai zama mujtahidi ba, sai ainihin karatun ma sai akwai abin da lazim ya karanta ciki, wanda suka hada dole san fannonin luga na Arabiya wanda Alkur'ani da hadisi suke ciki, sannan kuma ya san tafsiri da hadisi da waɗanda suke ruwaito hadisin, sannan kuma ya san ilimin hankali wanda ake kwatanta abu a tantance su ma kowanne kun fannoni ne na ilimi daban-daban, sai ya sallaɗo akan waɗannan ilimin muka, sannan kuma ya gwada kansa a matsayin wani wanda Allah ta'ala ya ba shi iko akan wannan, sannan kuma an ga ɗabi'ansa. Har ta ma an ce in yana karkata ya zuwa ga duniya, ko ya ne yana ba wai yana aikata haram ba, amma yana son duniya, to lallai ba za a ce mishi mujtahidi ba. Ko shi mai sha'awan abin duniya ne, to ba zai zama mujtahidi ba. Haka kuma idan yana aikata, yana da zamtan makaruhai, yana ta aikata makaruhi, abin da yake ba a haramta ba amma dai makaruhi ne, in yana yi shi ma ba za a ce mishi mujtahidi ba. Ko yana mujtahidi zai tashi a mujtahidi in ya lizumci makaruhi. Har aikata haram ko kad'an ya fitar da shi daga da'ira ma gaba ɗaya, ba ma a magana wannan. Ko da a ce mutum muƙaddara a ce sunan shi mujtahidi, ya tabbata mujtahidi, sai aikata haram guda ɗaya shikenan ya tashi a mujtahidi. Kuma in ma ana koyar da shi duk sai a daina. To da yake ainihin a duniyan shi'a akwai ka'ida, to amma a duniyan sunna kusan ba za mu iya cewa gashi ba, saboda su kowa ma har ma mutumin da bai karatu ma sai kaga yana faɗan ra'ayinsa dangane da addini kawai da ka, kuma sai a ce mashi malam. Saboda haka tun da su a wurin su kusan kowa ma mujtahidin, bilhasil ma akwai mazhaban zahiriya, Dawud Zahiri, wanda shi ya ce wai kowa ma dole ne ya zama mujtahid, wanda kuma duk ya taƙalidi ya sabi Allah. Wannan ra'ayi nasu da ban mamaki, amma cikin mazhabobin sunna akwai cewa shi a wurin su kowa sai ya zama dole ka zama mujtahidi, ko yaro ne kai dole mujtahidi ne kai. To wannan wata ina alhali shi mai zama kai martaban faqihi ba ma mujtahidi ba, mai ilimi. To ba sai ka yi karatu, ya za a ce kuma har yaro ma sai koyo ka shiga musulunci dole ka yi ijtihadi ne a wurin Dawud Zahiri. To saboda haka ba za mu kafa wannan wani mustawa daga duniyan ama, sai dai akwai masu ilimi a cikinsu wanda su ma sukan ba da ra'ayoyinsu dangane da addini bisa abin da suka dogara da shi. Sai dai ba irin wanda ake a ce an aka kai su yadda yake a Shi'a, to lalle ba za su kai ga mustawan a ce masu mujtahidai ba. To in an fahimci waye faqihi, to wilaya shine shugabanci ko biyayya ko soyayya. Idan kaga yana nufin shugabancin faqihi kenan, a ce faqihi shine shugaba, shi za a bi a matsayin shugaba, shine ma'anan wilaya. Wilaya ma'ana biyayya. Wali shine wanda al'amari ke hannunsa, ana ce mafi wali al'amur, al'amura na hannunsa, shugaba kenan. Wilaya kuma shugabanci kenan. Ko da yake shi ta kalmar wilaya tana iya zuwa da shugabanci da kuma biyayya, amma ana yana nufin shugabanci din ne hasatan. Wato shi wanda wane ne shugaban da za a yi ma biyayya? Faqihi. Waye faqihi? Mujtahidi. Ina fata kun fahimci wa'annan istilahohi. Na sa aka muku ma tambayoyi wani lokaci. Idan an ce faqihi, masanin fiqihu kenan. Sannan kuma a wurinmu ya ma wuce a ce ya san fiqihu, ana nufin ya kai marhaban, ya kai marhaban ijtihadi, mujtahidi ne shi. Shine akan sa mashi kalman girmamawa a ce mashi ayatullah. Ma'anan ayatullah shi ayar Allah ne, wato shi akan kansa kamar wata aya ce da Allah ya aje a doron ƙasa wanda za a san Allah ta hanyar shi, wato alaman Allah, ana iya sanin Allah ta hanyarsa kenan. To shi ne ya kamata ya zama shugaba, ma'ana wanda sauran mutane za su bi, wanda sauran mutane za su bi. To har wala yau ana cewa hukunci yana hukum, in ka ga kamar hukumce hukumce kamar na horon mai laifi, alal misali, akwai horon mai laifi wanda ya zo a cikin hukumce hukumce, kamar wanda ake ce haddi misali, kamar sananne ne har makiya addinin musulunci duk sun san cewa a musulunci ana gutsar hannun ɓarawo ne. Har makiya kowa abin da ya sani kenan, da ma ka ce shari'a sai ɗauka gutsar hannu ne da kuma jefa mai zina. Sun san cewa ana gutsar hannun ɓarawo ne, ana kuma jefa mazinaci ne, shi kenan abin da suka sani. Kila kuma sun san ana ma wanda ya sha giya bulala, su kila kuma sun san wa'ansu hukumcin, amma dai su wa'annan suka dame su. To wannan hukuncin wane ne ke iya yi? Wa ke iya wannan hukuncin? To lallai sai mujtahid. Wani alƙali bai isa ya ce ya yanke hukunci ba da irin da hukuncin haddi ba, sai in dai alƙalin nan ya kai martaba mujtahid. Bil hasil ma alƙalanci mujtahidi kawai ke yin alƙalanci. In ko har kai baka kan baka bai kai martahalan a ce maka mujtahidi ba, ayatullah ba, to lallai baka cancanci zama alƙali ba. Saboda ainihin dole ne ya zama kayi yanke hukunci bisa ɗaukin fahimtanka ne daga littafi. To sai yana nufin lalle kai mujtahidi ne. Wato ina nufin hukunci akan zartar da wani horo da Allah ya umarni kenan. Ba wai cewa wannan ya haramta ko wancan bai halatta ba, wannan ya haramta, wannan ya halatta, ba shi nake nufi ba. Ina nufin a ce har za ka iya yanke hukunci ka ce a ji a bulala mutum misali, to lallai sai ka kai mujtahidi. To kun ga kenan, wato kenan zartar da hukunci sai mujtahidi. To shi kuma har mujtahidi yana da iyakan abin da iya zai tarwa a hukumce hukumce. Alal misali, daga cikin hukumce hukumce a cikin abubuwan da aka wajibta mana akwai jihadi. To shi jihadi yana da faffaɗan ma'ana, yana da tsokakken ma'ana. Faffaɗan ma'anansa shine duk wani ƙoƙari na ganin yaɗuwan addini da ɗaukakan addini ya zama jihadi. Tsokakken ma'anansa shine yaƙi. Galiba in mutane suka ce jihadi, yaƙi suke cewa. To shi wannan yaƙi ɗin To a je a fari yaƙi, a kira wasu har a yaƙi, to lalle ko mujtahidi bai da wannan iko. Ko mujtahidi ba zai ce yanzu a je a kai yaƙi ba. Wannan kawai sai Imam Mahdi ajalallahu farajahu, sai in ya bayyana shi zai wannan. In kuma zamanin imami masumi ne, shine kawai zai yi. Banda imami masumi ba zai yi wani, ko mujtahidi bai da wannan. Kaga idan abu ya kai mu horo kenan, har idan abu ya kai mu horo kuwa wanda har za a ji mutum jiki zai ji jiki, ko da ko bulala ne, abu bulale mutum ya ji zafi, to lalle sai da umarnin mujtahidi, ba aikin da kowa zai iya yi ne ba. Wannan yana ga muku haka ke bisa ka'ida a mazhaban imamiyya, amma ban da sauran mazhabobi kamar yanzu nan za ka kowa ma ya ce a yi jihadi, kowane mutum ma sai ya ce kawai jihadi, kuma bai karatu ba. Shi yasa ma za ka ga suna da ƙungiyoyi da yawan gaske suna kai hare-hare da cewa su kuma a wurinsu sun ce jihadi suke. To wanda yake ku a duniyan shi ba za a samu wannan ba, saboda ba zai yiwu ne wani ya kai hari da sunan yana jihadi ba in ba da umarnin Imam Mahdi in ya bayyana. To yanzu abin da ke gaban mu shine mun za mu yi magana ne kan cewa to wane ne ya cancanci ya zama shugaban al'umma. To kun san shugabanci yanzu yadda wani abu ne da duk mutane suka yi ittifaki akan muhimmancinsa. Wanda za a tambayi musulmi duk gaba ɗaya ya shugabanci, bin shugaba wajibi ne, za su ce bin shugaba wajibi, shi'a da sunna. To amma aka zo aka ce to waye shugaba? To a nan ne za a bambanta. A fahimtar mu shi shugaba shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Duk wani manzo da Allah ya turo, Allah ya turo shi ne domin a bi shi. Allah ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Ba mu aiko wani manzo ba sai domin a bi shi da izinin Allah. Saboda haka wane ne Allah ya ce a bi? Ku gaya mini. Manzansa. Yawa. To wane ne manzo wanda yake daga shi ba wani manzo kuma? Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine manzo na ƙarshe. To bayan manzon Allah, to manzon Allah ya bar halifofi 12. Halifofin nan 12 kowanne a zamaninsa shine shugaban da ya zama wajibi a yi masa da'a. To wane ne shugaban wannan zamanin? Al-Imam ajalallahu farajahu. To yanzu ina imam ɗin yake? Kun ga so ama har ma sukan yi izgili da wannan, kuna ta cewa kuna da wani shugaba. To ina telefon lamba ɗin shi? Ina lamban telefon ɗin shi mu buga mashi waya. Da izgili amma suke wannan magana. To ina Imam Mahdi yake ajalallahu farajahu? A ina yake yanzu? A wani gari yake? Kuma za a iya zuwa a karɓi umarni wajensa? Za a iya zuwa wajen shi a karɓi umarni? Ko yana aiko 'yansu mutane su gaya mu mutane saƙonsa? Amsa a daidai wannan lokacin fakuwansa, doguwan fakuwa, sai in ya bayyana. To a lokacin da bai bayyana ba, to a lokacin lazim ne su sauran mutane su koyi da mujtahidai. Mujtahidai su ne kaman wakilansa ama, ba wakilai na musamman ba. Wakilin musamman shine wanda shi imam yake magana da shi ya gaya ma mutane. Bayan imam ya shiga gajeruwan fakuwa, ya kasance yana ya yi wakilai huɗu, waɗanda su wakilai ne keɓantattu, don yana magana da su, su kuma su gaya ma mutane. Bayan wakili na huɗu sai ce to daga yanzu ba zai sake turo wani wakili ba, yanzu sai ran da ya bayyana shi da kansa. Saboda haka wannan dogon zamani Allah kaɗai san ran da zai kawo ƙarshe, amma ko da lokaci yana iya zama ranar bayyanansa. To a lokacin da yake dogon fakuwa ɗin nan, to mujtahidi shine wakilinsa, amma ba hasi ba, ba wakilin musamman ba, ba wakilin da imam yake zuwa ya gaya masa ba, wakilin da shi kuma zai duba zantuttuka na a'imma da zancen manzo Allah da Alƙur'ani, ya duba ya fidda hukunci.
To sauran mutane su sai su bi shi. To wannan abin da nake faɗi kowa ya san shi a duniyan shi, a sanannen abu cewa su mujtahidai su ne wakilan imam, wanda wakilai za mu ce musu ami general wakilai, ba wai wakilai na musamman ba, a lokacin doguwar fakuwa. Saboda haka su ke da haƙƙin shugabanci. To idan wannan a wajen mu ba mu da wani matsala dangane da wannan. Amma in muka tambayi sauran musulmi muka ce ya ake samun shugaba, za su ce mana ana zaɓe. Za su ce mana musulmi ne za su duba su ga wane ne ya kamata ya zama shugaba sai su bi shi. Don haka su kullum suna cewa ba mu da shugaba. Kullum za ka ga suna cewa ba musulmi, matsalan musulmi ne ba shugaba ne, ba shugaba ne. Sai mu ce to wannan ce matsalan cewa ba shugaba, ba shugaba da kuke gaskiya matsalan ku ce, ku da ba ku san shugaba ba. Mu ba mu da wata matsala dangane da wannan. Mu ba mu da matsalan shugaba. Ko muna da matsalan shugaba? Waye wanda bai da shugaba ya daga hannu mu gan shi? Mu muna da shugaba, saboda haka mu ba mu da matsalan shugaba. Wanda duk mutum idan mutum yana fama da ciwo ba sai ya ce duk ba mu da lafiya ba. Idan mutum yana da ido ɗaya ba sai ya ce ko ai matsalar mu kowa irin shi ɗaya ne, tun da yi irin shi ɗaya ne shi ke da ido ɗaya, ko kuma in shi makaho ne ce ai matsalar duk ba ma gani ne, sai ce a kai dai da baka gani dai. Yawa, saboda haka idan mutum yana ciwo ba sai ya ce duk cikan mu ba mu da lafiya ba, shi dai yake ciwonsa. In mutum yana amai da guda ba sai ce ai duk kowa yana amai da guda a garin nan, sai mu ce a kai ne dai kake. Saboda haka su da ba su da shugaba su ne suke da matsalan shugaba. Tunda ba su da shugaba sai su ce wai al'ummar musulmi matsalan shine al'ummar musulmi ba su da shugaba ne. Dalili su ba su da shugaba su. Dalili su a wurin su sun ɗauka shi manzo Allah da zai tafi ya tafi ne kawai. Wai sai musulmi suka zo suka zaɓi wani. To tun da haka nan ne to su haɗu su zaɓa mana, tun da su suke zaɓe. Mai tun da in ka tambaye su to ya ake samun shugaban, sai su ce ai ana zaɓe, to ku zaɓa mana. Sai ku zaɓa kawai. Ko ba haka nan ba ne? Sai ku zaɓa kawai ku ce to gashi. To har wala yau tun da yake in ka ce mani to ya kuma batun shugabanci irin na siyasa, tun da su mutane suna cewa kamar shugabancin, in an yi magana kiran ce ai kana maganar shugabancin addini, to shugabanci kamar na ƙasa fa, kamar yanzu a ƙasar nan akwai wanda aka ce mishi shugaban ƙasa misali. Sannan kuma kowace ƙasa an gutsutsura dai ƙasa, an ce ƙasa nan ƙasa nan ƙasa nan ƙasa, to wane ne shugaban ƙasa? Kowace ƙasa da shugabanta, ko shugaban ƙasa da shugaban gwamnati, wani lokaci su zama abu ɗaya, wani lokaci a raba. A wasu ƙasashe shugaban gwamnati daban, shugaban ƙasa daban. A wani wuri kuma shugaban ƙasa shine shugaban gwamnati. To wannan shugabancin fa shi ma mujtahidi ne yake yi? Sai mu ce maka shi wannan shugabancin mu a wurinmu yana ƙarƙashin addini. Wannan kamar a wurinmu ba shine shugabancin da ake magana na lizimtin da'a ba. Wannan kamar hidima ne. Kamar a nan da aka haɗu za a yi wannan taro, akwai wanda aka ce shine mai kula da sha'anin abinci, wanda aka ce shine mai kula da ruwa, wanda aka ce shine wannan mai kula da karatutukan da za a yi, wannan mai kula da wuta ya kunna janareta, sannan kuma akwai wanda ke kula da abin gaba ɗaya, wanda in muka zo shi za mu tambaya. Saboda haka shi ne shugaba a IBC ɗin. To ba shi, to dole ne ya zama faƙihi, sai mu ce in gajiya ganin baka san ma ma'anan abin da muke magana kai ba. To wannan shugabancin ƙasa kamar wannan ne. Akwai amanan dukiyoyin mutane da an tattaro, sawa'un dukiyar ƙasa ne da aka tono a ƙasa, harajojin da aka tattara ne don a samar da hidimomi ga mutane, wanda ya haɗa da titunan mota da wutar lantarki da ruwan famfo, in ba a Najeriya ne ba inda ɓarayi ke shugabanci, da hidiman ilimi da wajen samar da lafiya da sauransu. To wanda zai gudanar da wannan tamkar mai hidima ne, ba shi ne shugaban da dole a kai masa biyayya ba.
Ba shine wannan shugaban ba. To amma wannan hidima ɗin ai akwai hukumce-hukumce ko, tunda yake bilhasil ma hukumomi ba kawai dukiya ke hannunsu ba, wani lokaci har da jini. Tunda kuwa ga ɗan sanda an ba shi bindiga, ga soja shi ma an ba shi bindiga, kuma ainihin za ta kai har zai ɗauki rai, ga alƙalai. To dole wannan ya zama yana ƙarƙashin shugaba ne wanda yake wakilin Imam a Mahadi, wakili ami kafin bayyanansa. Dole ne ya zama haka nan. Saboda haka shugabanci irin na siyasa na yanzu mu a wurin mu ƙarƙashin addini yake, ba kuma zai yiwu ya zama ba ƙarƙashin addini ba, saboda ana hukumci da jinai ne da dukiyoyi na mutane. Shi ko tasarrufi a dukiya da jini dole haƙƙi ne na shari'a ko ba na haƙƙi na shari'a ba? Haƙƙi ne na shari'a. Don haka nan ne ko dole wanda mai hidiman da za a ɗora mai yi, ba mu ce lazim ya zama mujtahidi ba, amma dole ya zama ƙarƙashin mujtahidi lazimin. To wannan inda zaka tambayi wannan sabon abu ne a duniyan shi'a, za a ce maka san ba sabon abu, zaunan na abu ne da dadde, wilayatul faqih dan abu, ko da ba a ce mashi da sunan ki ko ba a kira shi da sunan wilayatul faqih ba, in dai har ka kawo hadisin man kana min al-muqa, to wannan hadisin na Imam Ja'far Sadiq da ka kawo, za mu ce maka ai wannan abin da kake faɗi shine wanda za balil awam an yuqallidu. Kana faɗa mana ce ai wannan lalle abin da kake cewa shugabanci na mujtahidi. Yawa, sai dai idan wajen aikata shi ne kace to a aikata shi har a siyasance, amma dai shi ne dai wannan ba wani sabon abu ba ne. Amma fakam da yawa da lokaci ainihin yanzu mutane sukan jingina wilayatul faqih da kamar wani ra'ayi ne na Imam Khomeini a Quddisa Sirru. To lalle ba ra'ayi ne na Imam Khomeini ba, dama ra'ayi ne zaune ne, illa iyaka shi Imam Khomeini ya aikata shi ne aikace. A yayin da su mutane suka ɗauka shugabancin siyasan duniya na sarakai ne, su malamai suna su zauna a makaranta su koya mutane addini da tarbiyya, ba za su shiga har sabgan da ya sami siyasa ba. Har ma suka ɗauka malami ya sa baki a al'amarin siyasa kamar ya shiga sabgan da ba nasa ba ne, kamar ya yi wani abin da bai dace da shi ba, kamar a ce malam ne ya je yana rawa. Kun sa nan aka ce har ma mutanen nan rawa sun ɗauka ba abin kirki ba ne. A nan na Najeriya kira, amma yara suna wasa da tashi suna cewa kayi rawa kai malam, kayi rawa. Ya ce ban yi ba. Ya ce mu je gida mu ce malam ya rawa, ya ce yaushe na yi? To sai in ya ce bari in taɓa, yana taɓa sai a yi ta dariya saboda malam baya rawa. To amma wannan na kila in ka je Sudan ka ga malam da rawani yana ta jibga rawa. Wato kamar ya shiga sabgan da bai dace da shi ba ne. In aka ji ya ce wannan shugaban ƙasan wannan abin da yake ai bai dace ba, sai su kai malam me ya dame ka da wannan? Kai ba kana karatu ne a makaranta ba, kana koyar da fiqhu, to ina ruwanka da abin da, ko kuma ce wannan ministan abin da yayi zarbabi. A ba malam, kai ba malami ba ne, malamin addini, ina ruwanka da shugaban ƙasa? To wannan sai ba mu san ta ina ya fito ba, har sai ya zama malamai sosai har da mujtahidai sun ɗauka ba ruwansu da abin da ya shafi su shugabancin ƙasa. Sau haka sauran kuma al'umma sun ɗauka haka nan shi bai shafi malam ba. Shi abin da ya shafi malamai kawai su ne kawai su ta maganan addini, su ta maganan in Imam Mahdi ya bayyana, su ta shi nan ba ruwansu. Menene ministoci suke yi, menene shugabannin ƙasashe suke yi, menene suke su tsoke su, ba abin da ya dame su, su ba ruwansu da wannan. Har ma idan mutum ya sa bakinsa a wannan sai a ce mashi ahun siyasi. Wannan a cikin maganar Imam kuma daga ya ce ya faɗi wannan sai ana ce a ce mashi ahun siyasi, wato malami ko dai ɗan siyasa. Kamar yadda mutane a nan suka ce malam ko wani sarki, idan malam yana ɗan rangaji wa shi ana ce mashi ranka yana yawa.
Yana ɗan son mukami haka. To sai a ce malam kowane sarki, wato yana sarauta ne maimakon ya malanta. Alhali malam ba san shi yana sarauta ba. Wato kamar malam daban, sarki daban. Harkan malami daban, harkan sarki daban. Wannan ma na ji wani a talabishin ɗin Kamaru yana magana da Hausa, yana cewa wai a cikin al'umma akwai mutum uku, da sarki da liman, amma shi liman ya ce ba malam ba, da sarki da liman da attajiri. Ya ce to kowa zai tsaya da al'amarinsa ne, sarki ya sarauta, liman ya limanci, attajiri ya tijara, amma kada wani ya ce shi ɗayan ne. In sarki ya ce shi malam ne, to al'amari ya lalace. In liman ya ce shi sarki ne, to al'amari ya lalace. Wato kowa ya nasa. To wato kenan yana ta wani sharhi wani iri cewa ainihin irin wannan zai ce wato su a wurin su waɗansu abubuwa ne daban-daban. To da kuma ra'ayin Kiristoci, shi a tarihin Turai, tarihin ƙasan Turawa, a da can coci shi ke da iko, cikakken iko. Sarakuna na ƙarƙashin coci. To sarakunan suka sai zama sarakuna na ƙarƙashin coci, sai sarakuna daga baya suka yi bori, suka ɓalle ma coci, suka ce coci yana danƙara musu abubuwa masu tsanani. Don an ce ana ba labarin akwai wani sarki da ya taɓa yin wani, ya taɓa ma wani coci laifi lokacin, wato shi shugaban coci, lokacin kusan coci ma na guda ɗaya ne, cocin Katolika. To lokacin shi shugaban coci wanda yake mai kamar shi ne Papa Roma kenan, su shugabannin ƙasashen suna ƙarƙashin sa, shi yana iko da su. To sai aka ce wani sarki ya laifi, ya ce to sai ya tuba, sai kallafa mashi ya je wani gari da ya zauna, aka ce shi sarkin ya tako ba tare da takalmi ba daga gari kaza zuwa gari kaza, kama a ce ya tako daga Kaduna ya zo Zaria misal, amma ba takalmi. Kuma in ya zo zai tuba ɗin, ƙa'ida sai an zuba toka a ƙas mai yawa, ya sa fuskan sai butu-butu ya ɗaga, ya sake sawa a fuskan ya butu-butu ya sake ɗaga har sau uku. Sannan sai shugaban coci ce to sarkin ya tafi, ya yafe mishi. To sun ta irin waɗannan so abin daga ƙarshe sai su coci, sarakuna sai suka ɓalle. Irin wannan iko iko na coci, an ce sarkin Ingila wata rana wani, wannan na karanta ne a intanet na gani, aka ce an kawo su kurakurai a tarihi. To sai abubuwan da aka kawo kurakuran da yawan gaske a tarihi ɗin. To ɗaya daga ciki shine cewa Papa Roma ya haramta auren Turawan Ingila. Mace 'yar Ingila ba za a aure ta ba. Kuma ya yanke hulɗa da sarki, ya ƙaƙaba mashi wasu ƙa'idodi, don lokacin yana ƙarƙashin Papa Roman. To sai sarkin ya ga yanzu ya zama gajiyayye gaba ga mutanensa, yanzu da mutanensa duk an yanke musu, kuma ana muzanta su tsakanin sauran ƙasashen Turawa, mutanen Ingila. Sai ya tunanin cewa to bari ma su fita ai addinin Kiristan gaba ɗaya, su zama musulmi. Sai ya aika Andalusiya cewa a aiko musu da shehunne su koya ma mutanen Ingila addinin Musulunci, za su koya musulunci. To su kuma gaban lokacin su kuma musulmi suna faɗa da juna, Banu Umayya da suwaye suna ta faɗa. To ba aka rasa wane zai tona shehunnan. To ana nan shi Fafaroma sai ya ji labarin sarkin Ingila yana so ya zama musulmi, sai ya yafe mashi, sai ce ya yafe mashi, yanzu ana yi auren su, ya dawo da shi kuma ya hulɗa. Duk da suka ce da ainihin ba don wannan matsalan ba da su sun koma musulunci ne. Saboda su, to amma ƙarshe dai Turawan Ingila sun balle daga ƙarƙashin Fafaroma ɗin. Su suka fara ɓallewa, sai suka ce sun yi nasu cocin, su suka daina bi. To coci, sarakuna sun ma coci tawaye ne, saboda coci yana kafa musu dokoki ne na ra'ayi da sunan Ubangiji. Da sunan Ubangiji, amma dokar ra'ayi ne. Duk abin da bai ma coci daidai ba, sai coci kawai ce an yanke hukunci cewa hukuncinsa shine ya mutu ba tare da an ɗigar da jininsa ba.
Ma'ana za a ƙona shi da ransa ke. Sukan tattara mutane a ƙona su da rai. To wannan sai zama duk sarakuna sai suka ɓaɓɓalle. Da shi kenan sai aka yi ma coci tawaye. Da aka yi ma coci tawaye sai aka koma da coci ya riƙa sha'anin addini kawai, ya daina sa baki a sha'anin sarauta. To asalin maganan rabon addini da siyasa kenan ya zo. To wanda kuma sai ya zama yanzu ra'ayinsu ne siyasa daban, addini daban. Su shugaban siyasa daban, shugaban addini daban. Ingila da suka zo nan suka yi mana mulkin mallaka, su suna da wannan. Akwai sarauniyar Ingila, duk da yake ita ce shugaban coci ta hakika, amma kuma akwai wani mai mata aiki a ɓangaren coci, shine Archbishop na Canterbury. Akwai gari Canterbury, shi bishop ɗin Canterbury shine shugaban cocin Ingila, kuma prime minister shine wakilinta a gwamnati. Saboda haka ita ce shugabar ƙasa kuma kwamandiyan soja. Ita sarauniya kenan, tun da yake su suna ce mashi kambi ne. Kambin sarauta yana iya hawa kan mace ko namiji. In ya zama namiji sarki, in ya zama mace sarauniya. To kaga duk da yake ita ce shugaban ƙasa, amma akwai ƙasa na da ɓangarori biyu, da addini da siyasa. Waye shugaban addini? Bishop na Canterbury. Waye shugaban siyasa? Prime minister. Kaga an raba kenan ko? To wannan haka nan kuma duk ƙasashen Turawa zaka ga coci daban, shugaban ƙasa daban. Har ma su suna da concept ba ruwan coci da siyasa, ba ya sa baki, illa iyaka ya addu'a. To wannan kuma da suka zo suka yi mana mulkin mallaka a nan, sai wannan ra'ayi ya shiga har cikin musulmi. Yanzu zaka ga ɗan musulmi yana cewa siyasa da addini hanyar su daban ne. In kirista ne dama abin da zai gaya maka kenan, siyasa daban, addini daban, siyasa daban, addini daban. To amma suka sama mashi matsayi a Bible, suka ce ai Jesus ya ce, "Give unto Caesar what is Caesar's and unto God what is God's." Alhali in aka duba a cikin Bible, wannan ba yana nufin raba siyasa da addini ba ne. Abinda wani ne ya zo yana neman ya jawo soja ko askarawa, ya ce ai Isa ya yi laifi, yana neman mulki. Sai ce masa, "Ya shugaba, muna iya biyan haraji?" Wato yana so ya ce masa eh ko a'a ne. Yana tsammanin zai ce masa a'a, ba za a biya haraji ba ne. Sai yauwa Roma kun ji ba, dama mun gaya muku yana so a yi tawaye. Sai ya ce ma mai ajiyan kuɗinsa Judas, "Kana akwai kuɗi nan?" Ya ce, sai ya ɗauko, sai ya ce, "To wannan sule ɗin baka ga yana da hoto ba?" Ya ce, "Hoton wane ne?" Ya ce, "Na sarki." Ya ce, "To ka ba sarki kayan sarki, Allah kuma ka ba shi nasa." Wannan shi ya ba shi amsa ne da hikima, ya fita daga cikin tarkon da suke so sa shi. Amma ko kaɗan ba yana nufin cewa wai siyasa daban ne, addini daban ba. Muna iya cewa to wai shi idan ka ce Caesar shi sarki daban, addini da Ubangiji daban, to shi sarki shi kuma menene shi? Mu a wurinmu za mu ce everything belong to God, including Caesar. Komai da komai na Allah ne, hadda sarki din, da sarki da kuɗin da komai duk kayan waye? Yawa. To ya za a ce a ba sarki nasa daban, a ba Allah nasa daban, kamar sarki da Allah daban-daban suke? Kasa ana iya baka amsa na hikima don a fita daga tarko, amma ba su suka fassara shi daban, suka mishi fassarar wai rabon siyasa ne da addini, hanyar siyasa daban, hanyar addini daban. Ma'ana hanyar sarki daban, Ubangiji daban. Ka bi sarki ta wannan ɓangaren, ka bi Allah ta wannan ɓangaren. To har wala sai suka fito da ra'ayin cewa shi addini ya shafi ɗaiɗaikun mutane ne, tsakanin mutum shi kaɗai da ubangijinsa, bai shafi sha'anin tafiyar da al'umma ba. Duk da su rayawa ne, za mu ga cewa a cikin tafiyar da al'umman da suke, lalle akwai ra'ayinsu na addini a ciki. Don ko yanzu da suke gudanar da suke ce ma musulmi 'yan ta'adda nan suke kai harare, ai da sunan addini suke, da sunan abin da suka imani da shi ne. Su ma sun cakuɗa addini da siyasa, amma suna cewa daban-daban suke. To ala halamin nake sun ce wannan ra'ayi na yammacin duniya na kiristoci da suka zo suka yi mulkin mallaka a nan, sai suka kawo shi a nan, sai ya zama sun ce addini, kuma addinin suka ce addinin har da musulunci, sai ya zama wannan a wurinsu duk addini daban ne, siyasa kuma daban. To sai su ma suka jefa wannan a cikin musulmi, sai ya zama hatta dan musulmi sai ga shi ma yana faɗin wannan addini daban, siyasa daban.
Ba su haɗu ba, ba a haɗa su. To har sai zama in malam ya ce bai kamata a yi kaza ba a ƙasa, ko da ko ya ce don me za a ɗauke wutar lantarki ne, ko don me zama ba ruwan famfo, don me babu isasshen man fetur, sai su ce, "Malam kuma ya ina shafe ka, za ka shiga siyasa ne, kai dai naka kai addu'a." To na mu ma mun sami muluk wanda suka, mun sami sarakuna da suka yi mulki da suna addini, su ma sun yi ƙoƙarin iyan iyawansu su nuna cewa shi ma addini daban ne, siyasa daban. Ta wata sun aro ra'ayin Kirista sun sa. Ala misali, abin da suke cewa wai hadisi ne, wai annabi ya zo Madina sai ya ga mutanen Madina suna auren dabino. To sai ya ce, me yasa kuka yi? Suka ce, ai dama haka muka saba muna yi tuntuni. Sai ce da ba ku yi ba, sai wai ba su yi da auren dabino ba wata shekara, sai dabino bai 'ya'ya ba wannan shekara, sai 'ya'yan kaɗan. Suka ce masa, ya Rasulullah, to da muna yin auren dabino kuma sai 'ya'ya mai yanzu ka da ba mu yi ba kuma sai bai 'ya'ya sosai ba. Sai ce, to ko kun fi ni sanin duniyan ku, ni ina abin da na ga muku na addini ku ɗauka, wanda ya shafi duniyan ku ko kun fi ni sani. Wai haka annabi ya ce. Ka ce kai ya kai ya, wannan ba hadisi ba ne, tsaban ƙarya. Domin annabi ɗin nan Allah ne ya aiko shi, to kuma Allah ɗin nan shine ubangijin dabino, shi ya halicci dabino. Ba yadda za a ce annabi ya ce bai san dabino. Wa ya halicci dabino? Wa ya aiko annabi? To ya za a tambaya annabi dabino a ce shi bai sani ba? Ubangiji bai san dabino ba ne? Shi ne ya halicci dabino? Har ma cikin Alkur'ani akwai magana dangane da dabino daban-daban. To ya za a ce wato kenan yayi wa'annan ra'ayin sun nemi su shigo da irin wannan ne don su cusa ma mutane ra'ayin cewa shi fa annabi ba komai ne ya sani. Abin da ya sani kawai abin da ya shafi rayuwa ne, na abin da ya shafi ibada ne, wato sallah kenan ya sani. Shi bai san sha'anin noma ba, saboda haka shi ba annabin noma ba ne. Kaga wannan sai shugaban noma ya bayyana, shine ministan noma da shugaban ƙasa ya sai wanda ke gudanar da abu, amma ba ruwan addini. To shigen irin wannan kuma har wala yau raba sarki da liman, kamar yadda nake ga muku wannan mutumin da naje daga talabijin ɗin Kamaru, sai zama sarki ya naɗa liman kuma shi yana ba su ishi umarni, wannan shi kula da abin, har ma kusan ma abin ya kamar na Kirista ya ɗan burge su, kamar ma suna nema su yi ma musulmi ma Vatican ne su ma, ya zama su ma suna da fafaroman musulmi. A ce ko baba Makka za a ce masa, su aje shi a Makka su ce baba Makka. Wannan baban Roma, baban Rome ne, Roma gari ne ai. Baban Roma sai ya zama da baban Makka. Wato rabon addini da siyasa sai ya shigo ma musulmi. To amma shi littattafan addini ba su nuna akwai wannan ba. Sai dai muna iya ce muku ama sun sami ishtibahi akan shugabanci, don sun ce shugabanci zaɓe ake, wannan kuma sai sa su a cikin rikici. To lokacin da abin ya kamari ya zama sarakai su suke mulki, kuma ya zama kafircin duniya ya mallaki duniyar nan, kuma malamai suna ta karatu a makarantu, suna ta karatu abinsu, suna da masu biyayya gare su, amma biyayyan nan suna yin musu ne akan ibadodi da mu'amaloli, ba abin da ya shafi malamai da sha'anin sarauta. Sai zama a lokacin sarakuna sun zama kamar ma'aikata na yammacin duniya. A bayan suka yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, duk suka sassa ma'aikatansu, don an ce shi sarkin Iran na wancan lokacin sai ya mara ma Rasha baya a yaƙin da suka yi na duniya. Da Turawa suka yi nasara, sai suka zo sai suka cire shi, sai suka naɗa ɗansa. To shi sai ya zama yana biyayya ne ga Amerika, shi sarkin Iran Sha Muhammad Reza Pahlavi. To kuma yana ta abubuwan da duk dai kawai ana sai da dukiyan ƙasa daga su, kuma su malamai ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karatu, ba ruwan malam. To sai Imam Khomeini ya bambanta, sai ya fara batun abin da sha yake bai dace ba, yana ya ɗauki dukiyan ƙasa ya sallama ma Amerika. To ai wannan magana ai kamar Kamar zunubi yake a wajen wa'insu. A'a, muna karatun mu muna zaune lafiya, zaka jawo mana bala'i. Ina ruwanka da abin da sha yake? Sa ba sarki ne ba, kai ba naka karatu ba. Yana cewa ya za ku ya dukiyan mu, al'umman mu na fama da talauci, za America za ta zo ta ɗibi dukiyan mu, muna zaune cikin talauci, dukiyan ba namu ba ne. Sai sha ya aiko mishi cewa ya daina sokan America. Ya ce don me ba zai soke su ba? Ya ce Fatimatu Zahra ne. Ya ce ba za a soke ta ba. Don me za a soke su ba? Alhali to ai fa aka ce to fa shiru da bakinsa. Har ma waɗansu malamai suka fara ganin wannan abin, wannan malami gaskiya yana ne mai ya fanɗare daga sha'anin makaranta. To a lokacin ne wannan batun shugabanci ya fi fitowa, batun shugabancin malam ya fi fitowa fili, cewa ai wane ne ma shugaba? Shi ma mai to waye shugaba a bisa ka'ida? Faqihi ne ai shugaba. Su kuma sauran wa'in suna ganin a wannan sarki daban, malami daban. To a haka nan an ce wani lokaci an taɓa kamo, an je an kamo Imam Khomeini, aka kai shi Tehran. Shi shugaban jami'an tsaro Sabak ya zo yana girmama shi, ya sayyidi, ya sayyidi, ka bar sa bakinka a siyasa, siyasa ba na mutanen kirki ba ne, siyasa irin namu ne, in ji shi shugaban sa. Irin kaga ya ce kaga kamar ni ina shan giya, ina kaza, ina kaza, miyagun abubuwa, wannan mu da muke siyasa irin wannan. Amma ku kai tsarka tsarka da kai mutumin kika ji ka sa bakin ka a wannan al'amari, ba shi ne abin hanyar ku ba, hanyar ku daban na tsarkakan mutane, muku wannan kazantar da mu abin da muka saba yi kenan. Sai Imam Khomeini ce ka gama magana? Sai ce to in wannan siyasar ne naku na ƙazamai, na bar maku ku yi. Ni ina maganin siyasan Amirul Mu'minin ne. Wato in shugabanci yana nufin dole mutum shi yana nufin shi ƙazami ne, yana iya satan akuya, yana iya barna iri-iri da irin wa'annan, to wannan a bar ma ɓarayin awaki su yi ta tai irin wannan shugabancin. To amma shugabancin da ake magana a nan shine na wanne? Na manzan Allah, wanda Amirul Mu'minin ne ya gada. To shi ne wannan shugabancin ne ake magana, ba shugabancin ku na lalacewa ba. Ku ta yi wannan. Yace wannan siyasar ne dama ba na bar muku ba, shi nake magana akai. Siyasan Amirul Mu'minin ne nake. To shi Amirul Mu'minin bai shugabanci mutane ba, ya ba da misalin yadda za a rayu a ta kowane janibi. Lokacin da zai shiga birnin Kufa, ya ce ya mutanen Kufa, kun gan ni nan, kun ga rigar nan ta jikina, kun ga godiyata, to haka na shigo garinku. Ran da duk kuka ga na canza wannan, to na ha'ince ku. Ok, wannan al'amari sai Amirul Mu'minin. Ba su ga ya canza riga ba, bai canza doki ba. Sannan kuma shi ne ya koyar da cewa ainihin shi shugaba lazim ne ya rayu daidai da mafi talakancin talakan ƙasansa. Saboda haka shi ya zama abincinsa gurasa ne busassu ƙwara biyu, kuma rigunansa guda biyu ne, ɗaya na ado, ɗaya na sawa, ɗaya na sawa da yau da kullum, ɗaya kuma in kaman juma'a ko idi sai ya sata na ado kenan, sauran kuma ne da kullum shikenan. Riguna guda biyu tsofaffi da kuma yan gurasa guda biyu, ya ɗan dangwala mashi gishiri shikenan. To na wannan irin rayuwa ta Amirul Mu'minin sai shi din shi ya gwada iya makuran adalci. In ana raba komi a raba da kowa da kowa, har shi yasa ma wasu suka riƙa gujewa daga wajen sai su koma wajen Mu'awiya, don shi yana fifita manya, ya ba su da yawa, talaka a ba su kaɗan. To shi ko wajen Amirul Mu'minin sai a raba daidai wa daidai, shi ma abin da aka ba kowa shi za a ba shi. Kuma har bai gushe ba yana facin takalminsa, ya sa yi abin nan allura da zai ɗinki takalminsa, fatan kirgi, fatan saniya, amma sai an mishi faci.
Shine kawai takalminsa. To shi Amirul Mu'minin bai nuna mana ta kowane ɓangare, kowane janibi na rayuwa, na tattalin arziki ne, na siyasa ne, na hukumci ne, na ilimi ne, na mai ba abin da bai ba da misali. Shugabanci kenan. Ashe shugabanci mu a wurin mutum farko ba a raba a ce wannan sunan shi siyasa, wannan sunan shi addini ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata a in masu yi duk, amma aka hana su. Wannan shine kuma abin da Imam Mahdi zai yi in ya bayyana. Amma yanzu muna zaman fitina ne, to da yawan mutane sai suna ganin a lokacin fitinan nan to ai ba zai yiwu ba wannan shugabancin irin na Amirul Mu'minin, ai sai Imam Mahdi ya bayyana. Muna iya cewa eh to, amma tambaya ita ce, waye ce idan bai bayyana ba kowa nan mai haka ya kabalu, ya tattara hannunsa ya riƙe shiru, a ce menene ka aina sai Mahdi ya bayyana. Ba sai kai ɗan kazar kazar ba. To shi sai shi Imam Khomeini Quddisa sirru sai kazar kazar. Abu kamar waɗansu na tsammanin daga cikin waɗansu malaman, manyan malamai da dukkan girmamawa gare su, ba su ɗauka lallai zai nasara ba. Sun ɗauka ƙarshe duk irin wanda ya ja da sarakai dama za su yanka shi. Saboda haka sai suka ga abin mamaki, shi na Imam Khomeini sai ya nasara, sai aka kawar da sarki mai bin Amerika, dukiyan al'umma ya zama na al'umma, al'umma ta sami yanci. To har masu suka, wasu masu sukan Imam Khomeini suka ce to wannan al'amari da ya yi ya ba da mamaki, to amma dai kaga ya ja an kashe mutane, to amma ana fata saboda nasarar nan da aka samu Allah zai yafe mashi zunubin jinanen da aka ya karkashe. Sai ka ce shi ya kashe mutanen, shi Imamu ya kashe wani mutum ne? Eh, sha ne ya kashe kashen shi da Amerika da ta turu ta kashe kashe, amma su sun tsaya ne sun ce lallai ƙasa kayan su ne ba na Amerika ba. Kuma sha a matsayin shi na ma'aikacin Amerika ya san inda ya nufa, amma su ba su Imam bai kashe kowa ba. Amma masu suka da suka ga nasarar da aka samu, suka ga natijojin da aka samu, suka ga gashi ya tabbata ko lalle gashi addini kuma daram, yanzu kuma shugaba waye shugaba? To sai ya zama wannan aiki wa shugabancin faƙih ya zauna. To ba a ce wane ne ma faƙih din batun farko, tun da yake Imam faƙihi ne ainihin. Saboda haka a tsarin mulki na Iran da aka rubuta sai aka tabbatar da cewa dole shugaban ƙasa ya zama shi faƙihi ne. To wannan matsayi sai ya zama shine matsayin Imam Khomeini. Ba a rubuta sunan Imam Khomeini da a cikin constitution ba, amma shi ne wannan faƙihin. Kuma aka ce in bayan shi aka yi majalisar da za su zaɓi wanda zai gaje shi in babu shi, sanadiyan ko mutuwa ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka wannan majalisa ba shi Imam ba shi ya naɗa wanda zai gaje shi. Wannan majalisa ita ta zaɓi al'imam Khamenei yanzu, wanda ya zama shi ya gaji Imam Khomeini bayan rasuwarsa. Kuma wannan majalisa tana nan, in abin ajalin Imam Khamenei ya sauka ne, mana fata Allah ya tsawaita ransa, to zai zama majalisa za ta zaɓi magajinsa. To kun ga yanzu muna iya cewa a aikace mun ga nizamin shugabancin faƙihi na aiki a Iran. To akwai shugaba wanda ake jama'a suke zaɓe, kowa da kowa ke kaɗa ƙuri'a ya zaɓa, wanda yanzu Ahmadinejad ne. In ya gama tam ɗin shi wani ne, kafin shi wani ne, bayan shi ma zai zama wani. To shi wannan sai ya zama shi yanzu ƙarƙashin wa yake? Shi ne su Amerika sun ra surutu, wai ayo ya za a yi wai shugaban addini shi ke da iko, alhali ba wai an zaɓe shi ba ne, wawaye kawai. Ai shugabancin addini ya wuce shugaban gwamnati, saboda shi wannan shugabancin addini shi ne ya samu ne sakamakon jinin da kuka dinga zubarwa, ko duka dinga shekarwa da dakewan mutane, kuka ta kashe su har an shugabancin addinin ya tabbata. Saboda ku ka zaɓi shugaban addinin da bindigoginku da kuka dinga shekar da jini na mutane. Saboda haka yanzu shi shugaban addini shi shugabanci ne wanda yake ya fi gaban A ce mishi na siyasa, shi ya fi siyasa, don siyasa wani ɓangare ne na rayuwar mutum. Shi ko shugabancin ƙasa na hidimomi, wane ne zai ba da hidima yadda ya dace? To wani ne za a ba, kamar amana aka ba shi. To shi yasa ma shi zaɓen Ayatollah ko ba zai yiwu ya zama mutane za su kaɗa ƙuri'a ba. Kamar nake ce muku, ya ake gane waye faƙihi? Ba za mu ce mutane su ce ka ai wani babban malami ne, ya zama ma mujtahid ko ya zama ma wali. To lalle wanda za su ce masu banna wani faƙihi ne sai fuqaha, faƙihai ne za su ce. Har ma lokacin da ake da an so a cikin tsarin mulkin Iran ɗin, an so a ce magajin Imam Khomeini jama'a za su zaɓe shi. Sai wasu suka ce za a yi haka nan, tun da yake faƙihi ne, za a yi mutanen gari su zaɓi faƙihi? Ba zai yiwu ba. Suka yi ba da misali cewa yanzu kamar ana so a samu ƙwararren likita, yanzu a ce jama'an gari su kaɗa ƙuri'a a samu ƙwararren likita, kamar likitan ido, ana so a samu wane ne ya fi ƙwarewa a likitocin ido. To sai a ce to jama'an gari, waye babban likitan ido? Wane ne ya san babban likita? Yawa likitoci. Sai saboda haka wallahi ba zai yi ainihin zaɓen faƙihi ya zama mutanen gari za su yi, dole sai fuqaha. To sai zama wannan majalisa ɗin su faƙihai ne suke zaɓen faƙihi. Saboda haka za su yi la'akari da ba kawai shi faƙihi ne ba, har wala ya dace da saboda siyasan zamanin da yake zaune a ciki. Don haka ne ma kamar shi sai da Khamenei da yake bayan kasantuwan shi faƙihi, ya san kuma zamani, har ma ya yi shugaban ƙasa na kusan shekara 8. Don gaba da zai kammala tam ɗin shi na shekara 8, Allah ya ma Imam Khomeini rasuwa. Saboda haka ya je ƙasashe daban-daban daban, ya yi hulɗa da mutane daban-daban, ya san siyasa, ya san siyasan duniya, sannan kuma ya san addini. To tana iya akwai wanda suka fi shi sanin addini, ba mu ƙi maku ba, amma tana iya su kuma ba su fi shi sanin siyasan duniya ba. Saboda haka cancanta zai lura za a la'akari ne da wa ya fi dacewa da wannan aiki. Fuqaha Allah ya taimaka musu da yawan suna ba da ƙoƙarinsu a wa'in fannoni daban-daban. Ta yi wani ya zauna ya da dukka, ya zauna ya duba sha'anin ciniki, ya fidda magana masu muhimmi akan ciniki wanda wani faƙihin ba zai ba. Ko wani bai zauna ya duba ya dukka akan wani ɓangare kuma bayan wani. To amma kuma har wala in aka zo ana batun waye ya kamata ya zama shugaba cikin fuqaha din, sai a duba wane ne kuma ya fi sanin lokacinsa da yanayin siyasan da muke zaune a ciki baya ga sanin fiqihu. Ko ba lura ba, ba wane ne in absolute term ya fi sanin fiqihu ba kawai. In aka ce wane ne babban faqihi, tana iya ya zama ba bai kuma ba shi ne ya fi cancanta ba ta babin sanin siyasan duniya. Don haka fuqaha ne za su zauna zaɓi faqihi. To yanzu ina fata kun fahimci ma'anan wilayatul faqih, shine shugabancin faqihi. To wani san wannan concept idan aka yi ma duniyan sunna bayani, za su ga cewa lalle ba wanda zai ja da wannan magana, illa iyaka su ba za su iya fitar da mujtahidin ba ne. Yana da wahalan gaske, saboda mene? Hanyoyin da ake bi a fidda mujtahidi a wurin su ba wani zaunanne ne ba takamaimai. Sai kawai in malami ya fice, kawai sai a ce mashi shek wani, kawai sai ya shiga ba da hukumce hukumce. To suna da wannan mushkila din. Kamar yadda muke ganin yanzu a nan, inda za mu ce yanzu a ƙasar nan akwai mujtahidi, za mu ce babu. To amma a duniyan ama in ka duba ijtihadi kan kullun kaji, ko wani ya halatta kaza, wani ya haramta kaza, kullun kaji su da wannan. Mu ku a mu kamar yadda ya zo a nassin Alqur'ani ma, wala taqulu lima tasfa alsanatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi al-kadhiba la yuflihun. Kar ku faɗa da abin da harsunan ku kisa fata ku ce wannan haram ne, wannan halas. Haram da halas prerogative ne na Allah. Wane ne ke da haƙƙin ya ce wannan haram ne, wannan halas ne? Allah ta'ala. To kuma ya aiko da manzo ya tabbatar da haram da halas, wanda a faɗin Imam Jafar Sadiq yana cewa halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyamah, haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamah. Haram ɗin da manzon Allah ya bashi a haram yana nan haram har ranar kiyama, wanda ya ce halas yana nan halas har ranar kiyama. Ma'ana ba wani wanda zai zo bayan manzon Allah ya ce wannan haram ne ya dawo da shi halas har ya ranar alkiyama.
Amma yanzu aka ga mutum kawai ya bushi iska kawai ya halatta abin da Allah ya haramta da nassin Alƙur'ani ko da hadisin Annabi. Ma magana cewa ai lalura ko kuma zamani ya canza, kuma sai a ce shakka ai ya ce kaza. Da ka kawai suke abubuwansu. To shi yasa fidda mujtahidi zai wahala ana. Mu in ko aka sami irin wannan mujtahidin zai kita kita ya ja mutane ya zubar da su, zai jefa su ga halaka ne kawai. Tun da a ce mutum faƙihi ne ya ɗauki abin da haramun ne ƙad'an da nassin Alƙur'ani ya ce mutane ana yi. To wannan al'amari ba za mu iya ɗaukan wannan al'amari daga ba zai yiwu, ko kuma a ce wai za a tattauna yaya zamani, ba wani ba batun tattaunawa ba ne. Haram da halas na Allah ne, yar kuma ya gama abin shi. Shi kuma mujtahidi abin da yake yi yana tsamo hukunci ne yadda yake a ruwaya, ba yana da haƙƙin ya hukunci ne ba, kamar yadda yake a addinin Kirista, su wanda dokokin da suke ce mashi kanun, ana zaunawa ne a majalisa a tattauna na Kiristoci a zartar, sai fafaro mai sa hannu ya zama doka, sai a ce mashi doka ta kaza ta haramta kaza. Saboda haka yakan yafe zunubin ma da aka aikata da daɗewa, sai ya ce to yanzu ya sa hannu an yafe ma wanda ya wannan zunubin, shikenan sai a daina ɗaukan shi da wannan laifin da ire-iren waɗannan abubuwa. To shi yasa ainihin a duniyan ama in ka gaya masu batun shugabancin malam, lalle za ka ga kowannen su zai iya sayan wannan ra'ayi, zai ga ra'ayin ya fita fes, tunda yake mun ce kenan al'amarin na Allah ne, kuma wannan a madadin shugaban wannan lokaci yake, kaga shi yana zartar da hukunci irin na Allah ke. To amma samar da shi kam lalle sai a namu duniya, ba kowace duniya ake samun wannan faƙihin ba. Amma a duniyan mabiya mazhaban Ahlul Bait wannan asarari yake. Saboda haka in kun lura abin da ke ce muku, shugabancin faqihi ba sabon abu ba ne, ba kuma wani abu ne da Imam Khomeini ya fito da shi, dama sananne ne tun kafin Imam Khomeini, sanannen abu ne. Kamar ma suna da wata ƙa'ida, suna cewa zartar da hukunci yana komawa ga wanda hukunci ke hannunsa ne. Ma'ana wane ne ke iya horon mai laifi? Ala misali suka ce liman ilaihil hukum. Har wala suna da wani isɗaya suna ce mashi hakimu shar'i, hakimu shar'i. Suna cewa kuma hakimu shar'i shine mujtahid. Saboda kaga duk wannan ba wani abu ne illa wilayatul faqih ne. Yawa wa inda za ka tambayi duk cikin malaman mazhaban Ahlul Bait wane ke da haƙƙin zartar da hukunci, za su ce maka mujtahid. Wane ne hakimin shar'i? Wane hakimin shar'i? Mai iko wanda shari'a ta bashi iko din, shari'an Allah ta yadda ya shugabanci, sai su ce maka mujtahid. To haka nan ne kuwa zano kuma za ka ce to mujtahidin nan yana yi a madadin wane ne? Sai sa ce maka yana yi a madadin Imam Mahdi, so a matsayin wakilinsa ami. Ko kun ga ashe sanannen abu ne wilayatul faqih, illa iyaka ɗabbaka shi a zamanin yanzu a aikace a gan shi, to Imam Khomeini ne shine aka ya aikata shi a aikace kuma aka ga yayo. Wanda yake da can wasu na ganin kamar sai ba ma zai yiwu ba ne, sai dai su shugabanci a bar ma mutanen duniya. Akwai cikin wani faɗin Imam Khomeini da yake cewa wasu na ke cewa to ai shugabanci yanzu ba na malamai ba ne, su malamai su karantarwarsu kawai, su ƙyale wayannan. Sai ce in dai har shugabanci a yanzu yana nufin amana ta dukiyan mutane da rayukansu, to wanda ya fi cancanta ya riƙe wannan amana shine malamin addini mai tsoron Allah. Muna iya tambaya shugabanni yanzu kamar shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja na Najeriya, ko na Nijar, ko na Kamaru, ko na sauran ƙasashe, duk waɗannan ina tambaya amanan me aka ba su? Da dukiya, da jini, da mutunci, uwa uba kenan. Da mutunci, don mutunci shine ainihin al misali ka kare mutuncin mutum, a kiyaye mashi haƙƙinsa, mutuncinsa. Mutunci ya wuce haƙƙi ma, wato haƙƙi da ya shafi mutuntaka, Kamar mace a kare ta daga ta faɗa akan ana iya cin zarafinta misali. To tun da amana ce, in za ka ba da amana, kamar za ka ba da ajiya, kana da nama, ko an gasa ko ba gasa ba, kai ne kake da namanka, kana son aje maka, kana iya ba kura? Ana iya ba kura ajiyar nama? Kun san dai labarin kura ko a tatsuniya. In ka ba kura ajiyar nama, in ka dawo mai za ka samu? Inda sauran kashi ka gani, ka san dama cinyewa za ta yi. Ba a ba kura ajiyar nama. Saboda haka in kana da kayan amana kana so ajiye maka, wa za ka ba? Ina tambaya, kamar kana son wani abu ka ba wani ya ajiye maka, wa za ka ba? Wanda ka san ba zai ci amana ba, amintacce. To tun da yake shugabanci amana ne na kuɗin al'umma, dukiyan al'umma, da jinin mutane, da mutuncin mutane, waye cancanta a ba? Wanda yake za a ba wani mutumin da shi baya tunanin in zai mutu ya gamu da Allah, kuma yana jin tsoro. Wanda yake tunanin in ya ɗauki wannan abu, ya ɗauki kwabo, ba a sani ba, Allah ya sani, kuma gobe kiyama za a tambaye shi, yana jin tsoro ba zai taɓa ba, to shi cancanta a ba amana. Dole sai mutum mai tsoron Allah, wanda aka yana tsoron Allah, yana da ilimi, yana tsoron Allah, to shi ne za a ba. A wani faɗi na jin faɗin Ibn Sina ne yake cewa tsakanin ilimi da taka tsantsan, tsantseni shine mutum ya riƙa tsantsan ba zai, idan za a ba da shugabanci, wane ya kamata a ba, wanda ya fi ilimi ko wanda ya fi tsantseni? Sai ce wanda ya fi tsantseni in shugabanci ne. Wato ko da ba shi ya fi ilimi ba, mai ne tsantseni, wato shi yana kaffa kaffa, ko halas ma ba zai ba in yana jin tsoron haram zai shiga, shi ne mai tsantseni. Saboda haka in shugabanci ne, shi ne aula da shi, ba wanda ya fi ilimi ba. Ko ba lura ba, in aka zo ana neman wanda zai koyar, to a nemi wanda ya fi ilimi, amma ana neman wanda za a ba amanin shugabanci, wanda ya fi tsantseni ne. Kuma akwai hadisin manzon Allah da ke cewa duk wani wanda ya shugabanci mutane alhali ya san akwai wanda ya fi shi, to ya ci amanan Allah da manzansa da mumini. Saboda haka duk lokacin da kai gaba ka duba ka ga akwai wanda ya fi ka, ka wuce gaba, to ka ci amana. In ka san wannan abin da kake wani ya fi ka dacewa da yi, shine aula ka bashi. Domin in ka ci amana, in akwai amana aka baka, amma ka san akwai wanda zai fi ka riƙe amana, wa ya kamata a ba wannan? Wanda ya fi zai fi riƙe amana ɗin. In kai ka san wannan ya fi ka riƙe, shi fi cancanta ya riƙe amanan fiye da kai, to shi ya kamata ka ba, ba ka ce kai ne za ka wuce gabansa. To in kun lura, kamar shugaban siyasan duniya yadda ake, kamar kowa yana hankoron ya zama shine ke kan gaba. Kowa yana hankoron ya zama, sai ka ga har lalatacce shi ke da ƙoƙarin ya wuce mutanen kirki. Ya san shi ba da amana, amma shi kamar ɗaukaka ne, kowa yana so ya zama kawai sun shugabanci. In ko ai da an sa tsoron Allah a gaba, to mai tsoron Allah tsoron shugabanci ma zai yi, tsoron shugabanci zai. To amma shi wanda ya fi tsoron Allah shine aura da shugabanci. Kowa lura ba. Amma kun ga wanda suke sun tabbatar su maciya amana ne, amma su suke wucewa gaba, suna su yi ta koɗa kansu, su yi ta koɗa kansu. Yanzu dai da yadda ake zubar gada ne yadda muke zaune kawai, ta kowane hali kowa ma yana iya zama shugaba. Har tsohon ɗan iskan ƙauye mai satan awaki lokacin yana abin, to yi wai yanzu shi ya wuce gaba, yana tafiya wani tangal tangal ba kan gado, amma wai shi ne wai yana jagoranci. To da ainihin an sa an ce to yanzu a nemo mai tsoron Allah, to kun san da yawa wanda suka wuce gaban nan, anya ko za a gansu a gaba? Ai baya za a yi. Saboda in aka ce manzo ce to ai mai tsoron Allah ba da ilimi, bai san duniya ba, sai a ce to mai tsoron Allah da ya san duniya, wanda ya fi ya san duniyan kuma yana tsoron Allah, shi ake nema, ba wanda bai san duniya ba. Ko ba ba?
To saboda ko wannan ina fata dai an fahimci wannan magana na wilayatul faqih. Ina fata kun fahimta daidai gwargwado insha Allah. Kuma da yake na san maganar da ɗan wahala, tun da yake da akwai 'yan firamare, akwai 'yan sakandare, akwai 'yan jami'a, amma yana ji insha Allah kowa ya yagi nasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. To sai me ya rage yanzu? Sai addu'a a tashi?
Wannan da nake cewa na ce kafin su malam su yi sayyid su yi cewa ya kamata a ce su organizers a jiya sun fitar da su malam cewa yau za su gabatar da nasu jawabi kan da su da su da su malam kuma sun samu ishe da to sai muna neman afuwa akan wani abin. Na gaba kamar da ke cikin gidan shi ne akwai wani wanda ke daga cikin participants.
Sannan kuma batun hukunci hada irin wanda malamai kan yi wa ɗalibai a makaranta na bulala.
To dama shi auren dabino ba shine maudu'in mu ba tun asali, saboda haka zai zama an fita. Ina ba da misali ne na wanda suke ƙoƙari su kawo bambanci tsakanin addini da siyasa, sai suka ƙirƙiro hadisai shigen irin wannan. Ba shi kaɗai ne hadisin ba, akwai hadisai da daman gaske da suka ƙirƙiro. Daga ciki ma akwai wani hadisin cewa fitintunu za su zo bayyana. Ka tuna man da wani ba na dabino ba. Fitintunu za su bayyana, wanda zai tsira, wanda ya zauna ya fi wanda ya fi tsaya, wanda ya fi wanda ya zauna ya fi wanda ya tsaya tsira, wanda ya kwanta ya fi wanda ya zauna. An ce har turawan mulkin mallaka sun raba wannan hadisi lokacin da suke kama Misira, suka sa aka buga musu suka rarraba cewa dama annabi ya ce fitinu za su zo, in kana tsaye to gara ka zauna, wanda ya zauna ya fi wanda ya fi tsayawa tsira, wanda kuma ya kwanta ya fi wanda ya zauna tsira. Saboda haka sun su tura suka shiga suna kakkama garuruwa, an raba musu hadisi cewa da ka ji masifa ka kwanta. Sai kowa ya shiga ɗaki ya kwanta, turawa suka kama ƙasa. To wannan hadisi ya yi musu tsaf. To kaga yana da cikin irin wayannan, manta da batun mai auren dabino, yana da cikin hadisan da akan kaka aka tsitsiro da su domin a ba da dama a ce addini daban, siyasa daban. To amma shi bulala wanda ake yi na horo, an yadda iyaye na iya ma 'ya'yansu ladabi, amma horon kar ya wuce bulala 10, kuma ba ya zama za su yi masu bulala misali a hannu ne. Kar ka ɗauko bulala ka dinga dukan yaro, kai ta tsara mashi bulala ko ta ko'ina. In yi laifi sai a ce ya zo bulala 4, ya kawo tafin hannun shi sai a buga pap, sai sake tab 4, a ce to shi kenan. Amma kar ka ɗauko bulala ka bi shi kana ta duka yana ihu kana ta duka duk inda ya yi maka, ba haka ake. Dole ka yanke a yi mashi hukunci tukunna, a same shi da laifi. In yi laifin ɗaya na ɗaya aka yafe masa, aka ce kar ya sake, yayi na biyu aka ce kar ya sake, yayi na uku sai a ce to gaskiya abin naka ya cika, ya ce to ya alƙawari ba ya sake laifin, ce to shikenan tun da ka yi alƙawari. In yayi na huɗu sai a ce to ka karya alƙawarinka, bulala 3 da hankici, sai a sami hankici sai a ce ka hannu ka sai a mashi hankici har sau 3. In ya sake yi sai a ce to yanzu ba na hankici za a yi maka, yanzu bulala 4 ne kuma, amma yanzu da rula za a yi maka a tafin hannu. In ya sake yi to sai ya ce a ce to lalle za ka ci bulala 7, yanzu sai ka kwanta a yi maka a duwawu. To yi mana, to ya yi tsanani kenan, amma kar ya wuce haka nan, kar ya kai bulala 10. To shine, amma wannan an yadda iyaye na iya yin ma haka nan. Kuma misali Malami na iya yaran makaranta, amma in ba a yi ma mutum bulala ba ya fi. In aka don kamar yadda Amirul Mu'minin ke cewa dabba ita ce sai an dake ta, shi ko mai hankali ishara ya ishe shi. Sai idan yaro ya nuna ana ta nuna mishi ya zama shi yanzu shi hankalin bai hankali ba, sai yana ya fi jin tsoron sanda. Amma irin abin da mutane suke su ɗauko bulala don ga fefe haɗa ma yara, ana ya karatu alhamdulillah rabbil, gaskiya bai da kyau wannan, san bai da kyau, san bai dace ba. In sun mayagun abubuwa ne wanda yake ya kamata a daina shi. Har ma bulalolin da suke a makarantu, har da makarantun boko na sai ta bulala, bulala bai dace da mutum ba, sai ka ce wata dabba. Ko dabba ma tana da haƙƙi. An ce Imam Zainul Abidin wata ya taɓa ɗaga sanda zai bugi dabban da yake kai, sai ya dawo ce to da ba don tsoron hisabi ba zan buge ki ba, da sai ya fasa. Ko dabban ma ba a duka. Wani yanzu ma akwai ma wani dabara da ake maraƙumi, sai a yi riƙa yin haka da bulala ɗin, sai ya ɗauka za a buge shi ne, sai ya ta tafiya kawai shi kenan, amma ba za a buge shi ba, saboda in ba yi haka nan ba zai tafi ba, sai a riƙa mashi haka. Suna tseren raƙuma, sai su ɗaura masa wani abu da mai batir, sai ya riƙa haka da ya ɗaga ɗan bulalan yana ɗan haka, shi kuma sai ya ɗauka wa mutum ne zai buga mashi sanda, zai dinga zuwa a guje. To wannan ma in zai yiwu ma ya wadatar, ba sai an fyaɗa mashi bulalan ba, ko ba lura ba, in dai bulala ne bai da kyau. Yawa. Kuma bulalan mace, ko da yake baka tambaye ni wannan ba, duk da sukan ta cewa fadar buhun da yawa sun fasara da cewa an ce mutum ya daki matarsa. Sai har ma yan yammacin duniya suna ta surutu wai alkur'ani da ya ce a daki mace wannan kaza kaza mutum shi. To ai ba da Ingilishi ne aka sauka da alkur'ani, da Larabci ne. Kuma fadar buhun nan lalle ba yana nufin babin hushi ne, ba yana nufin duka ne. In ma ka bani ma sun ce maka ba yana nufin a duka ne ba, yana nufin yaji ne. Tun da duka ne da sai mu sami ruwaya cewa manzo Allah ya yi ma matansa bulala, amma ba mu da wannan ruwaya. Amma wannan labarin ya kaurace musu. To shine idrab din kenan, ba bulala ba. To Allah ya sauke. To shikenan, da wata tambaya wanda aka shi ya shafi abin da ake magana akai, ba abin da ya shigo ta bayan fage ba, kaman auren dabino. To me a wannan ba shine ba, a wani wuri an mun faɗi wannan, amma yanzu shi tunda ba zamanin su muke ba. Bayan Imam Mahdi ya wuce akwai mataimakansa keɓantattu guda huɗu a wani mahalli. Ka ji wannan ya ishe ka kasancewa yana da ya samu mataimaka guda huɗu a jere. To bayan su ba wani mataimaki yanzu sai general mataimaki, ba keɓantacce ba. Yanzu zamanin general muke, saboda haka general ɗin ya kamata ka sani. Da ma ka ce ma wasu wane ne mujtahidi, sai in ce maka da yawan gaske. Idan ka kai shekaran takalifi, yanzu baka kai ba ko? To in ka kai insha Allah za a nuna maka wani ayatullah, a ce maka to wannan ayatullah ɗin to kai koyi da shi, sai ka shiga bin wannan ayatullah ɗin. Ko ya zama ayatullah ɗin babanka ko wani ba na babanka ba dai, wani ayatullah ne insha Allah. To insha Allah. To in ba wata tambaya, don tambaya ɗin ya kamata ya zama akan wilayatul faqih directly ne, ba akan abin da ya shigo a cikin magana ba. Da yawan gaske mu dai nan muna ganin Imam Khomeini shi da ba don shi ba da ba musamman akwai, amma akwai wayan wurare suna da ayatullah masu yawa na wanda suka gada. Amma mu nan da ba duk Imam Khomeini ba da ba musamman akwai mazhaban imamiya ba. Saboda haka mu da shi muke koyi, kuma da yake ba a yadda kai koyi da mutum bayan ya rasu ba ibtida'a, sai dai in yana da rai ka fara da shi kana iya ci gaba. Amma in kafin za ka fara ne, to tun da shi sai da Khamenei magajinsa shi ma mujtahidi ne, kuma yana fidda fatawoyi yanzu wanda suka dace da wannan lokacin. Wasu ma suna sakewa daga na Imam Khomeini, sai zama abin da Imam Khomeini ya faɗa sai zama shi ya faɗi wani abu saɓanin haka. To don haka kamar mu da muke bin shi Imam Khomeini, in sai da Khamenei ya faɗi wani hukunci saɓanin na Imam Khomeini, na sai da Khamenei muke aiki da shi. Saboda akwai wasu abubuwa hukunci ya zo akan cewa ga yadda yake, amma shi kuma sai da Khamenei yana ganin wani abu daban, saboda ka san canzawar lokaci yana iya sawa Kal misali an ce rabon gado, ko a risala ɗin Imam Khomeini ya nuna cewa rabon gado na mutum ya rasu, ita matar aure ba ta gadon ƙasa, sai dai kima, sai dai kiman abin da ke birbishin ƙasan, amma ban da ƙasan kansa. Wato kaman gida za ta yi gadon abin da ke saman ƙasan ne da itatuwa da gini, amma ban da ainihin faɗin fulot. Haka ma gona, kiman abin da ke saman gonan, ban da ainihin ƙasan kansa. To amma sai da Khamenei ya ce tana iya, kuma duk fuka ɗin da sun ce ba za ta yi. To kaga yanzu sai mu koma nasa a wannan. Shi ko wanda zai fara tun farko sai fara da shi sai da Khamenei tun farko, ko ba lura ba. Amma da yake galiban hukumce-hukumce ba su sabawa, sukan zama duk iri ɗaya ne, kamar hukuncin alwala da sallah, batun tsarki, duk zaka ga ba wani bambanci. Ko da ke a tsarkin ma sai da Khamenei ya kawo batun cewa ainihin najastuwan kafiri ma'anawi ne, ba yana nufin hakikatan ba ne. To kaga alhali da yawa mutane a da za su ɗauke shi na sosai ne, shi ba ma'anawi, shi kan kansa kafiri na jisa, sai ce a ma'anawi ne. To kaga irin ko in ba abin da ya sake ba ya zama tunani ya sake, don abubuwa da dama in yadda ake ganin su yana sakewa. Ko a lokacin shi Imam Khomeini akwai fatawai da don wasu abubuwa da ya ce ganin mutane ya canza dangane da su. Kamar misali akwai wasa da chess, wanda shi Imam ya ce tun mutane, nazarin mutane da shi yanzu ya canza, suna kallon shi a matsayin ilimi, saboda haka ya koma ilimi. Yawa. Ka san a wasu wurare sun ce suna cewa yana sa mutum hazaƙa wajen ɗaukan mataki, ya san step ɗin da ya kamata ya ɗauka. Sai saboda haka ya tashi a wasa ya zama kaman babin ilimi. In abu ya canza ma'ana sai ya koma sabon ma'anan shi. To har saboda haka shi yasa ma mujtahidi mai rai ya zama lazim, saboda abubuwa na sakewa. In abu ya canza ma'ana sai a ce hukuncinsa ya sake. Yawa. Shi yasa mujtahidi mai rai ya zama lazim, ba kamar yadda ama suke cewa su suna takalidi da wanda ya mutu ma shekara wajen 1000 da suka wuce, zamaninsa daban ne da na yanzu gaba ɗaya, amma kuma wace an shi ake koyar da shi, komai ya sake. Saboda haka irin wannan yana iya duba ya ce ai lallai zakka ba shi a gero, tunda bai ga gero a littafin fiqh huɗu. Da masara da dawa duk ba su da zakka saboda ba su a cikin fiqh. In ya duba zai ga shi wanda ya rubuta fiqhun ya rubuta abubuwan da ake samu a lokacin su, yanzu kuma ba su. Yanzu ma kaga ma yanzu mutane sun fara, sun daina cin wa'ansu abubuwa, sun fara komawa wasu. To kaga ba sai zama kuma shikenan, sai kaga hukunci dole za a yi la'akari da yadda abubuwa suka sassake. Shi yasa kuma mujtahidi mai rai, amma mu a wurin mutum da ne Imam Khomeini shi ya buɗa mana ido, to shi muke bi, sai kuma magajinsa sai da Khamenei. Amma ba mu ce mun hana mutum ya koyi da wani ba. Mutum yana iya yin koyi da duk wani mujtahidin da ke raye, ko in ya ga yayi masa, kuma ba za mu sami rigima da shi ba insha Allah. صل على محمد وعلى محمد، اللهم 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 صل على محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اضبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنب الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.